Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 7 na marubuciya Fadila Wan. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Cikin satina Hanifa ta koma aiki a kamfanin mahaifin nata, yayin da Hafiz shi ma ya fara aiki a kamfanin. Gaba ɗaya Hafiz da Hanifa suna aiki tare da Sadiq ne, kamar yadda ofis ɗin Hanifa yake kusa da na Sadiq, haka shi ma ofis ɗin Hafiz yake kusa da nasu. Asali dai tun da Hanifa ta dawo ko sau ɗaya Sadiq bai nemi ta yi mishi wani aiki ba, haka ita ma ba ta nemi ya koya mata wani abu ba. Ga shi dama tun ranar da ya mata faɗa take ji kamar ta shaƙe shi ya mutu ta huta. Tunda ta dawo ta sadaukar da lokacinta tana ƙoƙarin ta nemo wani bayanai a kan shi wanda har yanzu babu sa'a. Hatta HR ta je neman personal information ɗin shi amma ba ta samu ba a dalilin komai yana kwamfuta ɗin Musbahu ne kuma ba za ta iya samu ba. Shi kuwa Hafiz tun da ya fara aiki a kamfanin a ofis ɗin Sadiq yake yini suna aiki tare. Hafiz dai sosai ya mayar da hankali akan aikin da yake, yana da ƙwaƙwalwa, tuni ya fara gano abubuwa. Ya rage ma Sadiq aiki sosai. A da sai Sadiq ya yini yana aiki baya samun lokacin hutawa balle ya ɗan rage aiki na online course ɗin shi da yake yi. Amma yanzu yana samun cikakken lokaci har ma ya ɗan fita daga kamfanin ya yi wasu abubuwan. A yau ya kasance ranar Alhamis, zaune suke a lounge na ofis ɗin Sadiq wajejen ƙarfe 2 na rana. Ba su daɗe da dawowa daga sallah azahar ba Sadiq, Hafiz, Yahaya da Musbahu, yayin da suke tattaunawa akan bonus da kuma compensation da za a biya na ƙarshen watan nan da kuma kayan da za a hahhaɗa na wata mai zuwa, kamar dai budget suke. Fafa ne ya Kwankwaso ƙofar ya shigo cike da girmamawa, duk suka miƙe yayin da ya ce ku zauna. Gaba ɗayansu suka zauna. Ina Hanifa take? Ya tambaya. Tana ofis ɗinta, Hafiz ya faɗa kai tsaye. Me yasa bata zo meeting ɗin ba? Gaba ɗayansu da ya shiru suka yi. Dama kuma ya yi tsammanin haka. Hafiz je ka kira ta, ya ce to Papa. Ya faɗa yayin da ya miƙe da sauri ya fita. Gani ne Fafa ya samu kujera ya zauna. Bayan kamar minti 2 ne Hafiz ya shigo cikin sallama tare da Hanifa tana bayan shi. Tun kafin ta daidaita tsayuwarta ta ji Fafan nata ya ce, "Baby, me yasa kika zauna a ofis ɗinki bayan ana meeting a nan? Ke ba kya cikin meeting ɗin ne ko baki sani ba?" Hanifa wacce ta yi mamakin muryar Fafa ɗin da yadda ya ɗaura fuska yana mata magana ne ta bi ta ruɗe. Tabbas idan ta ce ba ta sani ba ƙarya take, domin kuwa duk wani meeting da ake yi ana sanar mata kuma akwai a Google Calendar da an yi wannan lokacin, don haka ba za ta iya ƙarya ba. Ta ce ba ta gani ba. Gani ne ta ɗaga kai ta kalli Sadiq wanda yake duban wani fayil da yake hannun shi yayin da ta kalli su Musbahu wanda duk ita suke kallo. Papa, dama yanzu zan shigo ne, na ɗan gaji ne ina yin wani abu. Papa ya miƙe tsaye ce daga yau idan har ana meeting kuma an gayyace ki, duk abin da kike yi ki bar shi ki attending meeting, yanzu ki shiga. Ta ce okay Papa, ta faɗa a sanyaye yayin da ta nufi kujerar da take nesa da Sadiq ta zauna. Fafa ya kalli Sadiq ya ce, ɗana, ina da appointment da Mr. Lukman yanzu, don haka zan fita. Ya ce okay sir, sai ka dawo. Allah ya ba da nasara. Ya ce na gode. Fafa ya faɗa da sakin murmushi wanda Hanifa ta kula. Wato dai Sadiq ya ƙwace mata fada a wajen mahaifinta gaba ɗaya. Yanzu ya ɗaure mata fuska saboda ta zo meeting a makare. Amma gashi yana yi ma Sadiq murmushi kamar gaske. Lallai dole ne ta tashi tsaye. Fafa yana fita suka ci gaba da tattaunawa. Hanifa wacce ta yi shiru tana sauraron su sai satar kallon shi take.
Mai karatu, Hanifa ta yi ta tsani Sadiq, amma kuma wani ikon Allah ba ta missing ɗin kallon shi a dalilin kyawun da Allah ya yi mishi. Sanye yake cikin tsadaddan off-white yadi mai kyan gaske wanda ya sha ɗinkin zamani, very simple. Abin da ta kula da shi, yana son saka kaya na al'ada. Abin da ta kula da shi sosai, ko dan sun fi mishi kyau ne oho. Amma ranar da ta fara ganin shi a airport, ƙananan da ƙananan kaya ta gan shi, kuma sun yi bala'in yi mishi kyau. Ke dai kika sani, na faɗa a raina. Wayar shi ce ta yi ringing ta fargar da ita. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta ji haushin yadda kyan Sadiq yake ruɗa ta har yake ɗauke mata hankali. Gani ne ya duba fuskar wayar sannan ya ce, "Please, bari na ɗaga kiran nan." Musbahu ya ce, "Go ahead, sir." Ko da ya amsa wayar ne na ji ya ce, "Good day, Mr. Kingsley." Shiru ya yi sannan ya ce, "Ok, zan duba receipt ɗin, zan kawo maka insha Allah. Domin na manta inda na ajiye." Murmushi ya sannan ya ce, "Ok, thank you, bye." Daga nan ya kashe wayar suka ci gaba. Haka dai Hanifa ta ci gaba da sauraron su yayin da take ta satar kallon shi, wanda har suka gama bata ce komai ba. A ɗan zaman da ta yi yanzu ta fahimci lallai Sadiq ya ilmantu kuma yana da ƙwaƙwalwa sosai. Daga yanayin yadda yake magana za ka san eh, shi fa babban ɗan kasuwa ne wanda cin nasara a kan shi sai an yi da gaske. Sadiq ya yi assigning kowa ya ba shi aikin da zai, wanda yake tsammanin ya ji sun kawo aikin daga wajensu zuwa nan da gobe. Amma fa ban da Hanifa. Gaba ɗaya ya mai da ita ma kamar wata fatalwa, baya ganin ta a wajen. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci, wato ta zo ta zauna a banza kenan. Bai ma kula da ita ba, ballantana ya ba ta aikin da ya rarraba musu. Tabbas ba son yi mishi aiki take ba, amma kuma ai wannan wulaƙanta ta kenan yayi. Gaba ɗayansu sun miƙe tsaye suka jiyo muryarta tana faɗin, "Ni me aikina? Kana nufin na zo nan na zauna a banza kenan ko me? Ko ban isa a bani aikin ba ne ni da kamfanin mahaifina?" Sadiq dai kamar yadda ya saba ko kallon ta bai yi ba balle ya amsa mata. Wucewa ya wajen executive table ɗin shi ya zauna, yayin da hakan ya ƙara ɓata ma Hanifa rai. Da sauri Yahaya ya ce, "Miss Hanifa, za ki iya duba bonus ɗin da ake ƙoƙarin bayarwa. Idan Mr. Misbahu ya yi compiling list ɗin na staff ɗin zai baki, sai ki fara aiki. Ni kuma da Hafiz sai mu yi aiki a production expense na wata mai zuwa." Hanifa wacce ta cika da ɓacin rai bata ce komai ba, ta ɗauki wayarta ta wuce ta fita, yayin da Yaya da Musbahu suka girgiza kai suka bi bayan ta suka fita. Hafiz ya dawo gaban tebul ɗin Sadiq ya ce, "Na rantse maka Hanifa matsala ce." Sadiq wanda yake kallon MacBook ɗin shi ya ce, "Ni ba matsala ba ce a wajena. Dama kuma mutane kamar ta suna buƙatar discipline, don haka ni ba zan ɓata lokacina a kanta ba. Tunda ka gane irin halinta, kawai Fafa ya baka ita ka aura mana, sai ka gyara mana ita ko?" Bai ƙarasa maganar ba ne ya yi shiru dalilin wani kallo da Sadiq ya mishi. Ya ce, "Sorry, sorry, wasa nake," ya faɗa tare da sa hannuwan shi biyu a kunne. "To ka canja magana, me za ka ci a lunch ne? A yi ma oda yanzu yanzu." Sadiq wanda ya kalli agogo ya ce, "Yanzu kai magana, kamar ka san yunwa nake ji wallahi. Sakwara nake son ci amma ba zan iya zuwa ba, maybe zan yi oda." Ya ce, "Kar ka damu, zan yi mana oda gaba ɗaya." Ya ce, "Na gode, kar dai ka manta. Farfesun kayan ciki." Hafiz ya ƙarasa mishi yana dariya.
Ya ce, "Eh, na gode," ya faɗa shi ma yana dariya. A ɗan zaman da Sadiq da Hafiz suka yi, sun saba da juna sosai. Hafiz ya san duk wani abu da Sadiq yake so da wanda baya so. Duk da Sadiq ya girmi Hafiz da shekara 6, amma kuma suna yin abin su kamar wasu sa'anni, domin Sadiq yana da sauƙin hali ta wani ɓangaren. Washegari ya kama ranar Juma'a, wajen ƙarfe 12 na rana ne na ga Hanifa ta fito daga ofis ɗinta riƙe da wani fayil, yayin da ranta yake a ɓace. Ji na yi tana faɗin, don wulaƙanci ma fayil ɗin sai an kai mishi, ina matsayin 'yar mai kamfanin nan amma ba ni da sakatare sai shi wanda ba kowa ba, an ba shi babban ofis sannan har da sakatariya. Kawai sun zo wai muna aiki a ƙasan shi. Ta ja tsaki. A yau dai tun da safe safe suka yi submitting aikin da Sadiq ya ba su, amma Hanifa sai ƙarfe 12 shi ne ta ga damar submitting nata. Abin mamakin kuma tun jiya ta gama, amma saboda gadara da son nuna ma Sadiq cewa abin da ta ga dama shi za ta yi, shi yasa ta yi submitting a lokacin da ya buƙata. Haka dai tana tafiye tana ta masifa ita kaɗai. A lokacin da ta iso ofis ɗin Sadiq ta tarar Suzan ba ta nan, da alama ta fita, don haka dole ta shiga ta bashi da kanta. Tsaki ta ja ta ce, "Ni ba na son ganin wannan mummunar fuskar taka." Ni kuwa na ce, "Kin tabbata ke ce mummuna a raina." Kamar da yadda ta saba shiga, shiga ta yi kai tsaye ba tare da ta yi knocking ba. Gani na yi ta tsaya cak yayin da ta ja numfashi ta dalilin arsutaccen ƙamshin nan da ya bugi hancinta, ƙamshin shi da na ofis ɗin shi. Abin mamakin shi ne duk ƙamshin da ofis ɗinta yake yi bai kai sanyin irin wanda na Sadiq yake yi ba. Me yasa haka? Gani ne ta fi ko'ina na ofis ɗin da ido ba ta gan shi ba. Ina yake to? Na ji ta faɗa. Tsaki ta ta nufi tebul ɗin shi za ta ajiye fayil ɗin, aiko tana ajiyewa idanuwanta suka kai kan wani receipt. Hannu ta sa ta janyo tana dubawa. Receipt ne na Bristol Palace Hotel. Ko da ta yi scanning receipt ɗin ta ga payment na accommodation har naira miliyan 16, kuɗin da ake biya na hotel ɗin, da 928,000. Da sauri ta duba sunan wanda ya yi reserving, wanda ya kama hotel ɗin, ta ga Abubakar Sadiq Bunza. Ji na yi ta ce, "Aha, ai na faɗa, yau Allah ya kama shi. Ni dama na san cewa akwai wani abu akan wannan gayan, ashe ɓarawo ne. Yau kam ƙarshen zamanka a kamfanin nan ya zo, don wallahi sai na tona asirinka." To fa. Hannunta yana rawa na ga ta yi snapping receipt ɗin da wayarta tana faɗin, "Kana kwashe kuɗin mahaifina kana kashewa a banza, sannan ni a matsayina na 'yar shi kana hana min, za ka gane ba ka da wayo." Ai kuwa tana rufe bakinta ne ta ji ƙarar ƙofa wanda ya sa ta zabura da sauri kamar dai yadda marasa gaskiya suke yi. Sadiq ne ya shigo daga kewayen ofis ɗin nashi yayin da yake gyara sleeves na kaftan ɗin shi, da alama alwala yayi, don kuwa ga shi ƙamshin hannuwan shi da fuskar shi sun tabbatar da hakan. Ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi center table na ƙaramin lounge ɗin shi, ya ɗauki hular shi da key ɗin mota sannan ya juya ya fita. Ko kallon ta ma bai yi ba. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Lallai wannan gayen ɗan wulaƙanci ne, wato fatalwa ce ni da baya iya gani zai wuce ni ya fice, yana nufin bai gani ba kenan ko me?" Murmushi ta yi ta ce, "Za ka gane baka da wayo, bari in je Bristol in binciko ka tukunna, idan na tattara duk wata hujja za mu haɗu da kai a management meeting, wannan zai fi kyau a gun da zan tona asirinka." A lokacin da ta fito daga ofis ɗin shi ta tarar da Suzan zaune a workstation ɗinta yayin da ta hango Sadiq tare da Hafiz za su shiga lift, da alama masallaci za su je. Suzan tana gaishe ta Ta amsa sam bata ji ba ma, dama dai ko da ta jin ma ba za ta amsa ba, saboda kamar yadda ta tsani ogan nata ita ma haka ta tsane ta. Bristol Palace Hotel da ke Nasarawa a garin Kano. Bristol Hotel ya kasance ɗaya daga cikin hotel masu tsada a garin Kano. Duk wani mai hannu da shuni nan yake sauka. Daga ginin hotel ɗin da kayan da yake ciki za ka san 100% ya yi. Wajen ƙarfe 2 saura ne direba ya kawo Hanifa hotel ɗin. Direba ne yake kai ta duk inda za ta je, ba wai don ba ta iya tuƙi ba, saboda ba ta son yin tuƙin. A cewar ta wai a matsayinta bai kamata ta wahalar da kanta ta tuƙa mota ba bayan za ta iya ɗaukan direba duk inda take so. Hanifa wacce take sanye cikin wata plain material gown ta yi masifar kyau tunda ta fito daga mota ake ta kallonta, musamman maza. Idan dai tana so ta tona asirin Sadiq dole fa ta nemo hujjoji. Glass ɗinta da ta fiddo ta sanya sannan ta shiga cikin hotel ɗin. Kai tsaye wajen receptionist ta nufa tare da tambayar ta ofis ɗin manaja. Allah ya taimake ta manaja ɗin yana nan ba shi da wasu baƙi, don haka aka nuna mata. Zaune yake a kan kujerar shi yana magana a waya lokacin da Hanifa ta shiga. Gani na ya nuna mata wajen zama da hannun shi yayin da yake ƙoƙarin kammala maganar da yake yi a wayar. Ya ce, "Ok, za mu yi waya, bari za a duba, thank you." Bayan ya kashe ne ya kalli Hanifa cike da fara'a ya ce, "Mr. Kingsley, manager of Bristol Palace Hotel, da me zan iya taimakon ki?" Ta ce, "Thank you Mr. Kingsley, sunana Halifa Aliyu Bugaje." "Kina nufin 'yar gidan Alhaji Aliyu, shugaban kamfanin Bugaje Industries?" Murmushin jin daɗi Hanifa ta yi ta ce, "Eh." Ya ce, "Na gode da ziyara. Mun daɗe muna kasuwanci da mahaifinki kuwa mutum ne mai mutunci. Da me zan iya taimaka miki?" Hanifa ta ji daɗin jin haka domin kuwa ta san za ta samu duk wasu bayanan da take so cikin sauƙi tunda dai ta san za ta iya samu. Ta ce, "Ina wani na zo ne domin wata buƙata na ɗaya daga cikin kwastomanku, sunansa Abubakar Sadiq Bunza." Tun kafin Hanifa ta rufe baki ta ga Mr. Kingsley ya yi murmushi sannan ya ce, "Mr. Bunza ai baƙo ne. Ai kwastomanmu ne na musamman a cikin hotel ɗin nan. Ɗan uwanki ne dama?" Ta ce, "Eh, na ga receipt na kusan miliyan 16 na kawai zama a cikin hotel ɗin nan, shi yasa nake so na tabbatar." Ya ce, "Oh, receipt? Eh, tuntuni ya biya kuɗin wata 6 na accommodation tun lokacin da ya zo nan, don haka muka yi requesting ya ba mu receipt ɗin domin mu yi wasu shirye-shirye da su, domin mu mayar mai da kuɗin tunda ya yi tafiya bai zauna ba. Ya aiko ki ki kawo mana receipt ɗin ne?" Ta ce a'a, okay. Ta ce a'a. Manaja ya ce, "Okay. Ai ya zauna a nan na tsawon wani lokaci. Kusan wata 5 kenan ya zauna, kuma ya karɓi babban ɗaki wanda duka kwanan duniya 92,000 ne kuɗin." Hanifa wacce ta cika da mamaki ta kasa magana ma ta yi ajiyar zuciya ta saki a ranta ta ce, "Wato kuɗin Papa yake amfani da su yana sharholiyar shi a cikin hotel ko?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya gaya miki komai a kansa ba banda wannan, domin kuwa hakan yana da sirri ba mu bayarwa." Ta ce, "Kar ka damu Kingsley, ba zan sake yi maka wata tambaya ba, na gode sosai." Hanifa ta faɗa yayin da ta miƙe tsaye. Shi ma miƙewa ya ce, "Muna godiya madam, ki gaida Daddy please." Ta ce Ba matsala. Ko da Hanifa ta fito daga hotel ɗin, gani ne tana murmushi yayin da na ji ta ce, "Ya yi kyau Mr. Sadiq, game ɗinka ya ƙare. Na gano abin da kake yi kuma na tabbata ba korarka kawai zan sa a yi ba, dole ka tafi kurkuku." Ni kam na ce to fa ga wata sabuwa fa, in ji 'yan caca. Hanifa dai ta binciko wani al'amari. Shin da gaske Sadiq ɓarawo ne? Ba wannan ba ma, me yake yi a otal tsawon wata 5 yana zaune a babban ɗaki wanda duk kwanan duniya ₦92,000 ake biya? Tabbas kuwa fa akwai wani abu da ya kamata mu gano. Me zai faru idan Fafa ya ji wannan labari? Hakan yana nufin Hanifa za ta yi nasara wajen korar Sadiq daga wannan kamfanin? Waye Sadiq Abubakar Bunza? Ni kam na ce duka sai ku yi ƙoƙari ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadila Wan. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Amin summa amin.